الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Allah subhanahu wa ta'ala yana kissa mana a cikin littafinsa mai girma halin Yahudawa, caccanja shari'an da Allah ya gaya musu da kuma ɓoye gaskiya a yayin da ta bayyana. To wannan duka, ko da sun san akwai abu a cikin littafinsu, to sukan ɓoye shi, ba sa so su fitar da ainihin gaskiyar addini. To shine Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi, sani cewa waɗanda suka kafurcewa ayoyin Ubangiji, waɗannan da suke kafurcewa ayoyin Ubangiji, wa yaqtuluna nabiyina, wa fi qira'atin yuqatiluna. A wata kira'an ana karanta shi da yuqatiluna, amma wannan kira'a ce ta Hamza. Malamai suka ce sabaqul qadam ne ya samu Imamu Suyuti, ba a nan ne, ba a wannan gurin ne yuqatiluna din ake karantawa ba, a ta biyun ne. Ma'ana innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi wa yuqatiluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas. Ana biyu ne yuqatiluna din. Ana farkon kira'a ce daidai ko ina an karanta shi wa yaqtuluna. Shi ma wannan din Hamza shi kadai ya karanta shi, kira'a ce ta Abun Nabi, amma saura kira'o'i guda bakwai duk sun karanta shi Innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi wa yaqtuluna. An fahimci zancen? Ma'ana, sani cewa waɗanda suka kafirce wa ayoyin Ubangiji, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, suna kashe annabawa ba tare da sun yi wani laifi ba. Amma wannan magana da ake ba da Yahudawan zamanin manzon Allah ake ba. Wannan ana magana ne da Yahudawan zamanin Annabi Musa alaihi salam. Suna kashe annabawa ba tare da sun aikata wani laifi ba. An fahimci zancen ko? Wa yuqatiluna allazina ya'muruna bil qisti, suna yakar waɗanda suke umurta da gaskiya, minan nasi, cikin mutane. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Ruwiya, an ruwaito cewa annahum qatalu 43 nabiyyan. Kaji Yahudawa ba, sun kashe annabawa 43 a rana ɗaya ba. A rana ɗaya sun kashe annabawa 43. Kai, a wata ruwayan ma aka ce, ruwayatul ukhra 70, annabawa 70 a rana ɗaya suka kashe. Shi yasa an daɗe ana barna a doron kasa, kuma duk abin da kake yi akwai wanda suka riga ka. Shi yasa mutum kawai ya bi a hankali. In fir'aunanci ne, akwai wanda ya fi ka. Kai ba ka yi komai ba in aka hada ka da wani. To ga su annabawa suka kashe a rana ɗaya 70. Fanahahum 170 min ubadihim, cikin masu bautansu, cikin manyansu, cikin shugabannin Yahudawan, su ma suka ga lallai abin nan ya yi yawa, sai suka hana su, suka ce, kai, abin da kuka yi nan ba daidai ba ne, kar ku sake kashe wani annabi. Ba nasiha suka yi ba? Sai suka zagaya da yamma suka zo su ma suka sake kashe wayan nan Yahudawa 'yan uwansu masu bauta, masu bayin Allah na cikin nasu, mutum 170. Fakataluhum, suka kashe su min yawmihim, a ranar da safe suka kashe annabawa, a ruwaya ɗayan 43, a ɗaya ruwayan 70. Sai wayan nan suka ce, kai kai, za ku nemo mana bala'i ba, kar ku aikata wannan abu, masifa ce babba. Suka hana su, fanahahum, suka ce to dan me za su yi musu nasiha? Malamai suna da aiki ba wallahi, ka faɗi gaskiya sai a zo ana maka barazana. To saboda haka annabin Allah ma an kashe su saboda faɗin gaskiya. Rana ɗaya a kashe annabi zunzurutu 70, kai ka san Allah yana da haƙuri, ba ƙaramin bala'i ba ne. To bayan hakan fas, bayan sun kashe wannan ɗin, su wayannan ubadu ɗin suka zo suka ce, wane, eh, abin da kuke nan ba daidai ba ne, ya za a ce a kashe annabawan Allah har 70? Suka ce, ok, nasiha za ku yi mana, to ba kuma ku jira naku. Da yamma suka zo suka kashe mutane a 170 min yaumihim, a ranan, min yaumihim aka kashe annabawa da safe. Su kuma wayannan malamai masu tsoron Allah, masu bauta na cikin su ɗin, suka zo suka kama su. Saboda me? Saboda sun yi musu nasiha, sun ce abu kaza da kuka yi ba daidai ba ne. To jiya ba ta yi kama da yau ba? Yawwa, jiya ta yi kama da yau. Yau idan wani ya yi barna, in ka fito ka ce abin da yake ba daidai ba ne, sai a yi maka barazana ko a zage ka, a ci mutuncinka, kuma an san abin da ka faɗan gaskiya ne ba. An fahimci zancen? Fabashirhum a alimku bi azabin alim. To yanzu abin da za a yi, yi musu bishara, in ji Allah. Fabashirhum bi azabin alim, ka yi musu bishara, ai a alimku, ka sanar da su, bi azabin alim, akwai azaba mai radadi da take jiransu. Mu'limun, mai tsananin bala'i, mai tsananin radadi. Malam, ko mutum haka ordinary ka kashe, yaya balle annabi? Kai ka san wannan azaban nasu mai radadi ne. Ka gane ko? Wa zikira bisharati Tahakkumi bihim wa zikiru, ambaton da aka yi na bishara, ba Allah ya ce fa bashirhum ba? Wanda ya yi laifi a ai masa bishara. In kaga ai an yi bishara, mutum abin kirki ya yi aiko albishir yawwa. Amma idan kaga aka yi wa wanda ya yi bishara, to tahakkumi izgilanci ne aka yi musu. Yanzu misali, Allah subhanahu wata'ala yana cewa a waɗanda suka yi haƙuri, ba Allah ya ce ai musu bishara ba? Wa bashiri sabirina allazina iza asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To wannan shine bishara. Amma mutum ya kashe annabawa 43, ya sake kashe wanda suka yi nasiha 170, to ba bishara ne ta alkhairi ba. Shi yasa malamai suka ce wa zikira bisharati, an ambaci bishara a wajen tahakkumu subbihim, saboda a yi musu izgalanci ne. Ku saurara. Allah ya ce to ula'ika, wayannan mutane, ula'ika allazina habitat ay batalat a'maluhum, wayannan su ne wanda dukkanin ayyukansu kaf gaba ɗaya sun lalace. A'maluhum ma amilu min khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi Allah ya shafe shi. Ba wani alkhairi da za su gani a duniya da lahira, gaba ɗaya Allah ya shafe shi. Menene aikin alkhairin? Kas sadaqati, kamar sadaka, wasillatin rahimi, da kuma irin sadar da zumunta da suka yi. Kasan ko kafiri ne, in yayi sadaka ko ya sadda zumunci ko yayi abu mai kyau, to a nan duniyan Allah zai saka masa. An bai zancen ko? To Allah subhanahu wata'ala ya ce fi duniya wal akhirati, duniya da lahira abin da suka aikata gaba ɗaya Allah ya rusa su, ya yi dilitin ɗinsu. Fala da biha, ba a lura da duk abin da suka yi suka aikata, li adami sharɗiha, saboda babu wani sharaɗi yanzu. Wa ma lahum min nasirin, kuma ai mani'ina min al'azabi, babu wani mai taimakon su, mani'ina wanda zai hana su daga azaba. Akwai wanda ya kasan yanzu ko a nan duniya aka ce wani ya yi laifi, za ka iya ka je belin. Amma in ka ji sunan wani laifin da ya yi, ko kai ka haife shi, ba za ka je belin ba. Ka san wannan ba abin da ake zuwa belin ba ne. Don wallahi wani in ka je belin, to kai ma za a hada da kai. To kaga me yafi kyau? To kar ka tafi. To sha sa Allah ya ce wa ma lahum min nasirina, ba su da wani mai taimako, ai mani'ina min azamin al'azabi, wanda zai hana su daga azaba, ya'ani azabar Ubangiji. Alam tara.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqan minhum wa hum mu'riduna. Alam tara, tanzur, ka gani mana, ka duba, ila allazina utu nasiban, ya rasulullahi, ka duba waɗanda muka ba su wani rabo minal kitabi, daga littafi, ai at-taurata. Ka duba mana wasu waɗanda muka ba su littafi na at-taura, Muka ba su hukunci a ciki. Yud'auna, aka kira su ila kitabillahi, suka ce to su zo wajen manzon Allah. Manzon Allah ya zo ya musu hukunci kuma suka juya baya. Eh? Wa hum muriduna, alhali suna mai kawar da kai, an kabuli hukumihi, a bisa kin karɓan hukuncin da aka yi musu din. Nazalat, wannan ayan ta sauka fil Yahudi, a Yahudawa a zamanin manzon Allah. Zana minhum isnani, mutane biyu sai suka yi zina a cikinsu. An bayan zancen? Da mutane biyu suka yi zina a cikinsu, fatahakamu ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kawo hukuncin wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa hakama, sai manzon Allah ya yi musu hukunci alaihima bin rajimi, a bisa aje a yi musu rajamu. Fa abau, sai suka ki. Waji abin taurati, to in kun kina Allah nawa na Qur'ani, ku zo da na attauranku. Fiha, a ciki suka sitil suka samu wannan dai hukuncin rajamu ne. Farujima, sai aka yi musu rajamu. Fagajibu, sai suka yi fushi. Idan kuka sauko kasa, ga cikakken labarin yadda yake. Alam tara din za ku gan shi, kauluhu zana minhum isnani. Kun ga wajen? Ay min ashrafihim, mutane biyu suka yi zina min ashrafihim, daga masu mutunci, masu girman cikinsu, masu darajan cikinsu. Sun masa'alu ahbarahum, sai suka tambayi malamansu. Fa ahbaruhum, sai suka ba su mana ga wane da wane sun yi zina, ya za a yi? Suka je wajen malaminsu. Fa ahbaruhum, sai suka ba su labari bi anna Taurata nassat ala rajmati, ai a Taura ya yi hukunci a bisa duk mutumin da ya yi zina, to hukuncinsa rajamu ne. To kaga su kuma suna ganin mutuncin wannan ɗin, suna ganin mutuncin wayannan manyan mutane ne, ya za a yi ai musu rajamu? Ka fahimci zancen? To amma idan mutane ne kaskantu in suka yi, to ana yi musu hukuncin. Amma in mutum mai daraja ya yi, to ba a yi musu hukuncin. To da suka ɗauka suka zo ko za a kwaskware musu, suka ci ayi a Taura ɗin ma haka ne. Walakin sai dai a hazatuhumul shafaqatu alaihim, sai tausayi ya kama su, likaunihim min ashrabihim, saboda me? Mutane ne masu manya, masu girma suka yi zina. To hukuncin Allah kuma ba babba ba ƙarami, ba talaka ba mai kuɗi, ba mai mulki ba talaka, ba basarake. An banci zancen ko? To suka ce ya za a yi? To suka ce fata haka mu ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da za mu yi, mu zo wajen shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. La'allahu an yujadu fi dinihi farajun lahu, wataƙila za a samu wani rangwame ko sauƙi a cikin addininsa. Ba dan Allah suka zo ba fa. Ko wataƙila in an zo tun da maimakon rajamu zai ce a mu a addini na bulala ake yi. To kaga an samu sauƙi ko? To sai suka zo wajen manzan Allah. Faqala lahum nabiyyu, sai manzan Allah sirri da amincin Allah su faɗa garshe ya ce hukumu dini rajamuku, hukuncin addini na shine jifan dai sitil har yanzu. An fahimci zancen ko? Wallazi a'lamahu anna fit Taurata kazalik, abin da ya sani a cikin wannan shine cewa manzo Allah ya san cewa a cikin Attaura ma haka ne hukuncin yake. An fahimci karatu? Faqala ba'dhum jarrat alaina ya Muhammad, ya ma'aikin Allah, gaskiya ka zalunce mu, ba kai mana daidai ba, ya za ka yi kace haka? Fakala, sai manzan Allah ya ce to hallumu ila bi a'lamikum bit Taurata, Ni na zalunce ku? Eh. Ban yi muku daidai ba? Eh. Hukuncin Qur'ani na bai ba? Eh. To ku zo mu je wajen masanin attauranku. Ai inda baka sa ake gaddama. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Wannan shine abin da aka sani addini. Yace to mu je. Faqala utuni a faqalu Abdullahi ibn Suriya kana yan bi Fadak. Aka ce eh to ai ga Abdullahi dan Suriya, masanin taura ne, a taura ne. Ka gane ko? Amma sai dai sahon najadu ne. Eh, mutumin banza ne. Malaman irin zamani ne wanda za su ga gaskiya su taka, su ɓoye gaskiya. To tun a Yahudawa ma akwai. Ka gane ko? To da suka zo, fa'uciya bihi, sai aka zo da shi. Fasa'alakun nabiyu an hukumi zani wa zaniyatu. To kai masanin attaura, kai malamin attaura, menene hukuncin mazinaci da mazinaci da mazinaciya? Fakala, sai ya ce ituni bi taurati, to ku zo mun da attauran in karanta muku. Aka zo da attaura, fakara minha ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yana karantawa, yana karantawa manzon Allah, hatta wasala ayatul rajimi, sai gashi sai ya zo taram kan ayan rajamu. Yana zuwa, fawada a yadaihi alaiha, kawai sai ya ɗauki hannu ya aza sataran da akwai hukuncin. Suna canja zance, suna ɓoye zance. Su Yahudawa sinannu ne, shi yasa Allah ya sine musu, ya mai da su birrai, ya mai da su aladu, saboda mutanen banza ne. Wannan kaɗan rage kaɗan, yana ɗan kuwa kaɗan. An fahimci zance? A wa qara'a ma ba'daha wa kana Abdullahi ibn Salam hadiran izzaka. Sai dai shi wannan malami Abdullahi ibn Suriya ya yi rashin sa'a, ashe ga mahaddacin a taura ɗin yana zaune a wajen. Shi ne waye? Abdullahi ibn Salam. Ka gane ko? Abdullahi ibn Salam yana zaune a wajen. Yana daga cikin manyan malamansu kafin musulunci. Da musulunci ya zo ne sai shi kenan shi ya musulunta. An fahimci zancen? To sai ya ce, fakala ya Rasulallahi, inna rajulu a hafa ayatul rajimi. Wannan mutumin fa ya ɓoye gurin yana kasa, ya ɓoye ayar rajimu. Kun fahimci zancen? Ya ce wannan bai yi gaskiya ba. Wa qara'a ma ba'daha, ya ɓoye inda aya take, sai ya sallake ya karanta inda babu da bayansa. Sai manzo Allah ya ce fa amarahu an-nabiyyu bi akhziha minhu. Manzo Allah sai ya umurci Abdullahi ibn Salam ya karɓi at-tauran a hannunsa. Fa akhadhaha, sai ya karɓo, wa qara'aha, sai ya karanta. Fa iza fiha innal muhsina wal muhsanati iza zanaya wa qamat alaihima al bayyinatu rujama. Shi ke na halatin mi. Sai Abdullahi dan Salam ya ce a ayar su ai gashi nan. Sai ya zo ya karanta innal muhsina, mazinaci amma magidanci mai aure idan ya yi zina, wal muhsanati, da matar da tana da aure idan ta yi suka yi zina, iza zanaya, idan suka yi zina, wa qamat alaihimul bayyinatu, hujja kuma ta tabbata an kama su yadda shari'a ya faɗa, rujuma, za a yi musu rajamu. An bayan zancen ko?
Wa in kanat imra'atul hubula, idan kuma matar tana da ciki ne, wanda ta yi zinan, turabbasu biha hatta tada'a, sai za a jinkirta mata hatta sai ta haifu ma fi badniha, abin da yake cikinta. Fa amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi rajmihima fa gadibat yahudu lizalika. Kun ji zancen? Sai manzon Allah ya sa aka yi musu rajamu, sai suka yi fushi. An fahimci zancen? To shine dalilin da Allah ya saukar da wannan aya. Alam tara tanzur, baka gani ba ne? Ka duba mana ya ma'aikin Allah, ilal lazina utul kitaba, ga waɗanda muka ba su, ilal lazina utu nasiban, waɗanda muka ba su ai hazzan, wani rabo, minal kitabi, daga littafi, ai at-tauratu, wanda mun riga mun ba su at-taura, sun karanta sun gani, aka yi musu hukunci ba su yadda ba, suka sake zuwa yud'auna ila kitabillahi, aka kira su zuwa ga littafin Allah, li yahkuma bainahum, dan ayi musu hukunci a tsakaninsu, summa yatawalla fariqan minhum, sai wasu sashi daga cikinsu suka juya baya ga hukuncin Ubangiji. Wa hum mu'riduna, alhali suna mai juya baya saboda kin an kabuli a hukumihi, saboda kar su saboda ba sa so su karɓi hukuncin da aka yi musu din. Nazalat fil Yahudi, wannan ayan ta sauka ne a Yahudawa, shine wanda muka karanta. An fahimci zancen ko? Zana minhum isna fatahakamu ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane biyu suka yi zina, suka zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa hakama alaihi ma, sai manzo Allah ya musu hukunci bin rajimi, da rajamu, fa abau, sai suka ki. Faji a bit taurati, sai aka zo da attaura, aka buɗe hukuncin da manzo Allah ya musu a cikin Alkur'ani, fa wujida fiha, haka aka same su a cikin attaura, fa rujima, sai aka yi musu rajamu, fa gajibu, sai suka yi fushi. Zalika at-tawalli wal iradi, wannan juya wanda suka yi da kawar da kai da suka yi, bi annahum, saboda su, qalu, suka ce, ai bi sababi qawlihim lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Ai duk wannan kangaran da suka yi, wai su suna cewa ai su wuta ba zai shafe su ba illa ayyaman ma'dudat, sai wasu kwanaki kidaddagu. Ka gane ko? Ai 40 yawman muddatu ibadati abaihim. Su iya wutan da zai shafe su shine yawan kwanakin da iyayensu suka bautawa ijila. An bai dan maraki. Kasan sun bautawa dan maraki na tsawon kwana 40. To wannan iya wannan kwanakin ne wai su Yahudawa su za a babbake su a wuta. Bayan kwanaki 40 din, to shikenan su ba za a sake azabta su ba. Kaga wannan kuma su ne suka kirkiro wannan zancen. Sun mata zulu anhum, daga bayan kwana 40 shikenan azaba zai kawar daga kansu. Wa garrahum fi dinihim, wa garrahum fi dinihim muta'allaqun bi qawlihi ma kanu yaftaruna. Ma'ana wannan tana ta'alluki da wa garrahum. Ma'ana abin da ake nufi a nan muta'alliqun ay wa garrahum ma kanu yaftaruna fi dinihim. Ma kanu yaftaruna, abin da sun kasance suna kirkirawa na karairayi su sashi a cikin littafinsu, wa garrahum, shi yake rudar da su, fi dinihim, a cikin addininsu. Ba yanzu su suka kirkiro ai suka ce lan tamassana nara illa ayyaman ma'adu. Ai su Allah ne ya faɗi haka? A su suka kirkiro. Nahnu abuna illahi wa hibba. Ba su suka kirkiro wayannan duka ba. To saboda haka duk wannan karairayin da suka kirkiro, su 'ya'yan Allah ne, su masoyan Allah ne, su wuta ba zai shafe su ba. To wannan shi yake rudar da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, min kaulihim zalika, saboda irin faɗin wayannan zantuttukansu. Fa kaifa?
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على
Alhamdulillah. Wa kaifa iza jama'nahum li yawmin la rayba fihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Qul illahumma malikal mulki tuti al mulka man tasha'u wa tanzi'u al mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulij al-layla fi an-nahari wa tulij an-nahara fi al-layl wa tukhrij al-hayya min al-mayyit wa tukhrij al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Fa kaifa haluhum, yaya halin su zai kasance, iza jama'anakum, idan muka tara su, li yawmin, a wata rana, ai fi yawmin, a cikin wata ini, la raiba, wanda babu kokonto, fihi, a cikinta, yaya za su ji? Wa huwa yawmul kiyamati, ita ce ranan alkiyama. Wa wufiyat kullu nafsin min alil kitabi wa gairihim jaza'an ma kasabat. An bayan zancen? Idan muka cike wa kowane rai min alil kitabi, daga alil kitab, wa gairihim, da wani su, jaza'a, sakamako, ma kasabat, abin da suka aikata, amilat min khairin, abin da suka aikata na alkhairi, wa sharrin, da sharri. Wa hum ay annasu la yuzlamuna, ba a zaluntan su. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. An bayyana zancen? Bi naqsi hasanatin, ba za mu toye musu wani kyakkyawan aikinsu ba, au ziyadati sai'atin, ba za kuma mu kara musu wani mummunan ba akan mizaninsu. An bayan zancen? Shine ma'ana wa hum la yuzlamuna, su mutane ba a zalunta su. Kayi sallah, kayi azumi, bari a rage maka lada, Allah ba zai yi haka ba. A kai fir'auna ne, a kai mutumin banza ne, bari a ɗauko wani zunubi wanda baka aikata ba a kara maka, Allah ba zai yi haka ba. Ka bayan zancen ko? Shine wa hum la yuzlamuna. Ka san yanzu shi a dan adam ne, in bai ya son ka sai ya zo ya kikkiro maka bala'i. Ka gane ko? Eh, wani sai a je a binciki mutum. Ya za ka je binciken gidan mutum bayanan? A sai irin wanda ba sai a je da bindigogi a sasa ce wai an samu kayan yaki a ciki. Kai Nigeria, Allah ka raba mu da sharri. Wato sharrin dan adam, Allah ba zai maka haka ba. Shi Allah duk yadda kake, abin da kayi din da shi zai, ba zai kara maka ba, ba zai rage maka ba. Amma dan adam ta sa Allah ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Amma dan adam ko fati ba yanzu, ko fadace fadace na siyasa da ake yi nan, sai ka je ka gani in an tura wa mutum EFCC ko wani abu, to baya cikin fatin ne. Sai ka je ka samu ga wanda yake cikin fati su, abinda ya aikata ya ninka na wannan so 1000. Ka gane ko? Karshe ma sai a wanke shi. Yanzu wani gwamna da ake tuhumarsa da wani, kwanan nan an wanke shi. Yahaya Bello ne ko wane ne ɗin nan? Ka gane ko? Amma sai ka je ka samu wani kuma shi ya yi decamping, ya bar party din.
Sai gani an tura masa DSS, an tura masa ICP, an tura masa EFCC. Ka gane ko? A kama shi, a tattaro masa, a ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, a turo gidansa, a ce an same shi da bindiga da sauransu da kaza da kaza. Duk kuma sharri ne. Da zai dawo cikin fatin, shikenan sai a yafe masa. To shi yasa hukuncin Allah da na annabi daban ne. Ko makiyinka ne, in ka kama, kai masa adalci. Ko mutum ba ka son sa ne, to iyaka saya. Shi yasa Allah subhanahu wataala nan ya ce ba za mu rage daga cikin hasanansa ba. Ka gane ko? To haka ya kamata duk duniya ya zamanto. Idan mutum abin da yayi na kirki, to kar ya shafi mummunansa. Idan kuma yayi wani laifi ne, to kar a ɗauki wani adawa da kiyayya a sa a cikin hukuncinsa ɗin. Wanda yana a doka, lalle ya kamata a bashi kariya, ma'ana a ba da belin, amma saboda interest personal sai a ce an hana. Inda nasu ne sai a ba da belin. To wannan duka ya saba wa Alƙur'ani da koyarwar addinin Musulunci. Shi yasa ba yadda za a kasa ta zauna lafiya muddin idan ba adalci ake yi ba. Yanzu da Allah, ya za a yi a sare mutum kwana 70? Ba wai magana a ba da belin ba, ba a san ma inda yake ba, ba a san ma inda yake ba. Tun da aka kama shi kwana 70, ba wanda ya ga, a bar shi kawai, ba wanda ya san inda yake. Halifa, ko mutum ya kashe, ya kamata iyalansa yanzu sun gan shi. Ka gane ko? Ba aka ce ku aka shirya ba? To ko da shugaban kasa ya kashe, ka gane ko? To ya kamata a dokan Nigeria a san inda yake kuma a kai shi kotu. Ya miyasa ya aikata abu kaza din? Sai a ce to ai saboda ka kashe shugaban kasa, to meye dalili kaza da to a je a yi masa hukuncin kisa, shi ma a je a kashe shi. Wannan shine hukunci. Boye shi ba abin da zai kare in banda ka kara wa kanka wani zalunci. Saboda me? Ƙasar tana tafiya ne a ƙarƙashin doka. Ka gane ko? Mu kuma masu addini muna tafiya ne a ƙarƙashin doka. Misali, a ce kashe mutum yayi, ba shi ne da jarima mafi muni ba? Allah ya kiyashe shi. Misali muke bugawa. To ya kamata yanzu mutane nawa wanda sun kashe mutum an tabbatar doka ta kashe shi, a wannan mulkin aka ce an yafe musu? Kaga wani duka interest ne. Wannan yarinya na yar Abuja, eh, Maryam Sanda, ta kashe mijinta, kotu ya same ta da wannan dokan, an sa masa doka, an yi masa hukuncin kisa. Gwamnatin Tinubu ya zo ya ce ya ɗauke mata. Ka gane ko? To shi kuma ba mutum ya kashe ba. Kamar yi zance ko? To tun da ba mutum ya kashe ba, wane laifi ya yi? A kai shi kotu, a faɗi laifin da ya yi, kotu alkali ya yi masa hukunci. In ma kisa ne, a je mu je mu gan shi, a je a yi masa kisan. Eh, lalle ya aikata, a yi masa. Ba mu da wannan, ba mu da wani abun nan. Ka gane ko? A fito a ce eh, yana da baki a cikin ku da aka yi din. A fito evidence. Ka bayan zai ko? To me hukuncin sa? Kashe shi. To a je a kashe shi, fike nan, falillahi hamdu. Amma mun tabbatar daga laifinsa, kotu ta tabbatar masa. Amma a rufe mutum kwana 70 da cijo irin wannan, ba tare da ma sanin ina yake ba. Ni na fi ji a raina ma sun kashe shi. Ni ba gaskiyar magana, jikina yana bani sun kashe shi. Inda yana da rai ba yadda za a yi. Alkali ya nemi tun a zama na biyu ya ce a dawo da shi, yau an yi zama ko uku ne ko huɗu ba zo da shi ba. Ne an kara dagawa. Dan alkali yana ba da kwana 2 3 ma, yanzu ya koma sati-sati. Daga satin za a ce muku sati 2, sati 3, wata ɗaya. To Allah ya shiga cikin lamarin nan. An fahimci zancen ko? To wa nazala lamma wa'ada sallallahu alaihi wasallam ummatuhu mulku Faris war Rum, fa qala al munafiqun hayhata. An fahimci zancen ko? Wannan aya ta sauka ne lokacin da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa alkawarin cewa, ya yi musu bishara cewa mulku Faris, mulkin Faris, wa Rum, da na Rum, Wal Faris ko? Mulku Faris wa Rum, mulkin Faris da Rum. Ya ce in Allah ya yarda wata rana za ku je ku ci Rum, za ku ji Faris. Sai munafukai suka ce haihata, impossible. Har abadan. Ya za a yi a ce ku nan za ku zo ku yaki har ku ƙwace Paris, har ku ƙwace Rum? Ba su san al'amarin na Allah ba ne. Yanzu ne misali Nigeria za ta ce to za ta yi yaki da Amerika da Rasha, Allah ya ma albarka, ka gane ko, da China. Dala ya ni ka san wannan tasuniya ne kawai, ka gane ko? Wani ne tun muna sha kai magana ne ya kusa shekara 20 ne ko nawa ne a nan a Maiduguri, wasu mutane biyu za su yi fada. Shi ɗayan gashi na ɗan ƙarami ɗan siriri, shi ɗayan gashi jabgege, ka gane ko? Shi siriri nan kawai ya tube kayansa ya ce nasara a wajen Allah yake, bismillah. Akwai wani abokinmu sai ya ce wani lalle nasara a wajen Allah yake, amma sa riganka. To a zahiri a wancan lokacin in ba ƙarfin imani ba, ba abin da zai yadda. Ku dawo shafi na baya ga tarihin yadda yake. In kun duba wa nazala lamma wa'ada, kun ga wajen? Eh? Kun ga fa kaifa din ko kauluhu fa kaifa. In kun sauko kasa za ku ga kauluhu wa nazala lamma wa'ada. Wa zalika wancan ɗinka annahu hina tahazzabat alaihi al-ahzabu, lokacin da rundunan kafirai suka zo suka yi wa Madina kawanya. An fahimci zancen? Sanata 50 minal hijiriya, shekara 5 bayan hijira, hatta tajamma'u alaihi 10,000 mukatilu. Wannan kuma bayan an yi yaƙin Badar ne, ka gane ko? An yi bayan yaƙin Uhud, sai kuma suka sake dawa yaƙin Handak. Wannan shine yaƙin da daga ita kafirai suka karya gaba ɗaya. Abu Sufyan ya tara rundunoni daga ko'ina, mutum dubu nawa aka ce? 10,000 ko? Eh? 10,000 ko? Mutum 10,000 suka zo suka yi wa Madina kawanya. Wa kanal muslimuna iz zaka nahwa alfaini ma'ahu bil Madinati. Amma a tafsirin Shehu Ibrahim ya ce mutum dubu sun kai mutum 4,000. Eh? Faharajar su sallam bi 4,000 min ashabihi. Amma a nan Sawi ya ce nahawa alfaini, kwatankwacin mutum 2,000. Haka ne a nan ko? Ma'ahu a tare da shi bil Madina. Fa asharu alaihi, a gane ko? Sai aka ba shi shawara. Wato bari mu dawo na Shehu Ibrahim, na fi jin daɗinsa, labaran sukan fitowa dalla-dalla. Ka fahimci zancen ko? To hazi ayatan nazalat fi yawmi Handak. Wannan aya ta sauka ne a ranar Handak, lamma ijtama al mushrikuna min kulli jihatin, a yayin da kafirai mushrikai suka hadu a kowane ɓangare, aka yi shela ana so a zo a yi wa manzon Allah kwab ɗaya. An bayan zancen ko? Wa atau ilal Madina, sai suka zo Madina, Madinatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa hum 10,000 Muqatil, su mutane 10,000 ne kafirai suka zo suka yi wa Madina kawanya, min kulli janibi, daga kowane ɓangare. Fa haraja Rasul sallam bi 4,000 min ashabihi, ya fito da mutane 4,000 daga cikin sahabbansa. Wa qala li Salman, sai aka ce wa Salmanul Farisina, ka ba mu shawara bi ra'ayika, me ra'ayinka akan kasan shi Salmanu din mutum ne wanda yake a Paris yake tukunan ya zo Paris, kuma suna da fikira da sannan shi ya ba da shawaran a kera mimbari ma.
A gane ko? Manzo Allah da a kasa yake yi. Sai Rasulullah, mutane suna ta tursoso wajen ganinka. Idan aka yi mimbari ka hau, kowa zai ganka ba tare da ya sha wahala ba. Yake manzo Allah ya ce to aje a kawo. To nan ma sai aka ce ina Salmanu? Ake ce gani nan ya Rasulullahi. Ya ce to ba mu shawara, me ra'ayinka? Ma ra'ayi fi haza? Kana lahu Salmanu, ra'ayina a cikin wannan ai nahfir handak haula almadinati hatta la yaqdiru ala dukhul albalda. Ai a tona handak, ma'ana ganuwa, shi ake cewa ganuwa. A yi ganuwa a Madina yadda kafirai ba za su samu su shigo mana ba. Iza bakawara alhandak la yaqdiru lana ala shay'in wa in dakhalu, idan suka zauna a baya to su zauna, ba za su iya su yi mana komai ba. Idan suka shigo mana cikin gari, wasu sun shigo, kafin wasu su shigo za mu kashe wanda suka shigo din. A ga shawara ai mai kyau ko? To fa amara Rasul sallallahu alaihi wasallam kullu ashrata rijalin yahfiruna 40 zira'an. Sai manzo Allah ya ce to a nemi mutum 10, mutum 10, to an ba ku zira'i 40 daga nan zuwa bakin kwalta. Daga nan kuma a sai a sa mutum 10, ku kuma ku tona zira'i 40. Malam, an sha wahala ba a wannan handa. An ce manzala ko lokacin da ya kwana 3 tur bai ci abinci ba, hatta dutse ya ɗauka ya sa a cikinsa, ya ɗaure da cikinsa. Mala, amma wani yanzu na sha tale-tale, mutumin banza, sai ya zo ya zagi wayannan bayan Allah, ya ci mutuncinsu, ya karyata hadisan da aka karbo daga bakinsu, a karyata shugaban halitta. Yana ina aka sha wahalan nan duk gaba ɗaya? An fahimci zancen? To wal muhajiruna bi janibin, wal ansar bi janibin, wa ahlu baiti bi janibin. An rabu kashi uku. Muhajirun suna ɓangare ɗaya, ansar suna ɓangare ɗaya, ahlu baiti suna ɓangare ɗaya. Yanzu wa ya rage? Salmanul Farisi na shi kadai. To shi ba muhajirin ba ne, ba ansar ba ne, ba ahlu baiti ba ne. Kan kun fahimci zancen ko? To sai da aka rabu haka, fakalar muhajirun, sai muhajirun suka ce fatanaza'u fi Salman, sai aka yi jayayya akan Salmanu. Hazal lazi ja'a bi hazar ra'ayi. Fakalar muhajirun Salmanu minna, Salmanu a cikin mu yake. Amsa suka ce a'a, bal Salmanu minna. An bar zancen ko? Su amsar su ma suka ce a'a, a Salmanu minna. Su wayancan dalilin da suka bayar minna li annahu laysa min ahli Madinati, saboda shi a Salmanu baya daga cikin mutanen Madina. Shi yasa muhajirun suka ce to tunda shi ma hijira ya shigo yana cikin mu. Kaga su ma suna da gaskiya ko? To sai kuma ansar suka ce laisa min al ansar, baya cikin ansar. Wa qala al ansar, ansar kace Salmanu minna li'annahu dakhala al islam fil Madinati fa huwa wahidun min ahli al Madinati. Yawa, suka ce a'a, Salmanu yana cikin mu saboda ya musulunta ne a Madina. To tunda wanda ya musulunta a Madina shi ma ba madiniye ne, madani ne shi ma. Yawa, saboda haka to sai ga raba gaddama. Muhammadu Rasulullahi. Fakalan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam Salmanu minna ahlu baiti. La ilaha illa. Shine Shehu ne ke cewa wa utika Salmanun bi shauki habibina wala tatanaha law malatu mujallada. Wa utika Salmanun bi shauki habibina. Dala Salmanu da me ya zama alu baiti? Ba maganar mutumin Madina ake yi ba fa. A yanzu yana cikin gida, shi dan gida ne, shi sharifi ne, yana daga cikin ahlu baiti Rasulullahi. Allah, in ba soyayya me zai gadar maka da haka? Allah kai mana haka. Allah ya sa mu tashi a tutan gidan manzon Allah. Manzon Allah ya ce ku zo kuma duk ahlu baiti na ne. An fahimci zancen? Alhaqahu bi ahli albaiti wa huwa min al-furs. Aka sadar da shi zuwa ga Mutane ahlu baiti Rasulullahi, amma shi kuma mutumin Faransa ne, bil imani, saboda imaninsa. Fasaru ya hafiruna wa Salmanu ma ahlu baiti hatta balagu qadiyata kalfil. Kaje ko? Shikenan, yanzu Salmanu yana cikin ahlu baiti. Suna ta tono, suna ta tono, sai suka zo suka samu wani kurman dutse wanda diga ko takobi ko adda ba zai fasa shi ba. Sun yi, sun yi, su 10 nan ba wanda bai karɓa ba. Kungurum ya ki fasaruwa. Sai suka nemi gudumawar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka aika wa manzon Allah. Manzon Allah sai ya tashi ya zo. Wa huwa yawma izin wasilun salasata ayyamin bi ghairi ta'amin laylan wa nahara. A wannan lokacin dare da rana kwana 3 manzon Allah bai ci abinci ba. Hatta annahu nazala fil handaq, hatta ya sauka daga nan, wa huwa yurbitu hijrata ala badr, ya ɗauki dutse ya sa a cikin sa ya daure saboda yunwa. Malam, a haka aka kafa addini, amma mu bar wani tanterin dan iska ya zo ya rusa mana addini. Haihata, impossible. Ba zai yiwu ba kawai wannan. Duk a sha wahala. Yanzu wannan duk tarihi aina muka same su? A hadisan manzon Allah ne. Ka bayyana zancen ko? Kalal ulama li ajli shiddatil ju'i. Malamai suka ce ai saboda tsananin yunwa ne ya sa dutse a cikinsa ya daure shi. To ala kulli halin da halal handak wa hazal ma'awi, sai manzon Allah ya zo ya shiga handak din, ya karɓi adda, me za mu ce, motonin diga din, ba da mata wadda'a, bayan yayi alwala. To kaga wayannan kisosin duk babu su a nan din, shi yasa nace mu dawo nan. Ka gane ko? Bayan yayi alwala, raguwar ruwan ya ɗauka ya zubawa dutsen, fadaraba. Billahi da manzo Allah sai ya ɗauki wannan diga ya bugi dutsen, fankasara salasatu jabalin, sai dutsen ta rabu kashi uku. Wa za a nurun azibun hatta ka anna misbahan kabiran aw kad fi baitin muslimin, aw kada fi baitin muslimin. Kai ka ce wani wuta ne irin wannan security light da mai yanzu muke amfani da shi ɗin nan, kamar irinsa ne aka kunna a ɗaki mai duhu. Ya za gani? Ba haka tarwal za gani ba. To haka gurin ya zamanto yana dukan wajen. Fakala Salman ra'ayina ajaban, ya ce mun ga abun mamaki. Kullama darabat, lokacin da ya ɗauki gatarin ya daki dutsen, ra'ayina nuran aziman, za mu ga haske mai girma ya fito, ka annan misbahan, kamar fitila ce, auka da fi baiti muslimin, an kunna shi a ɗaki mai duhu. Fakala ra'aitu ma ra'a Salman, aka ce cin kuma sauran jama'a kun ga abin da Salmanu yake gani? Kalu na'am. Kaga abu ya zama mutawatiri, duk mutane suka ce mun ga hasken da yake fita. Kala lamma darabat marratal ula, lokacin da ya daki duka na farko, nazarat ilal qural Hira, sai ya ga birnin Hira. Fa bushrat bi anna ashabihi sayamlikunaha. Yace to albishirinku, da sannu za ku mallaki Hira. Wasaniyatan, da ya ɗauki na biyu kuma ya dake shi durum, ra'aitu biladar Rum, sai na ga garin Rum. Ra'aitu kusuru, sai na ga benaye na ƙasar gaba ɗaya ga sunan. Wa basharat bi ummati satamliku zalika, da sannu ita ma Rum ɗin za ku mallake ta. Sai aka yi duka na uku ila San'a al-Yaman. Yaman shi ma manzo Allah ya ce hazihi satamlikuha ummati, da sannu al'umma na za su mallake ta. Kalal munafikun, sai munafikai suka ce, an fahimci zancen? Yumanni'ukum wa ya'idukum alba'il, yana sa muku buri, yana yi muku alkawarin karya. Ina ku ina Rum, ina ku ina Paris, ina ku ina Yaman. Wato misali na baku da kamar yanzu ne Nigeria ta ce, kaga dai yanzu a wancan lokacin su bai wuce mutum 2,000 ba. Ai gwara mu yanzu mun kai miliyan 200, mun fi ma, ba haka ba? Amma ko mu in muka ce za mu yaki China, za mu aiki America, za mu yaki Rasha. Mun ɗauko ɗalaba gamu. Wannan shine maganan gaskiya. To balle su mutum 2,000 ne. A wancan lokacin ma Rum tana Rum, Paris tana Paris ɗinta. An bai zancen ko? To shine sai munafukai, amma mumine a lokacin mu alhamdulillah, alhamdulillah, suna jin daɗi. Saboda me? Sun san wanda ya faɗa ɗin la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha allamahu shadidul quwa. An bai zancen ko? To shine suka ce masa hazal lazi yafraku ai yahabu min a'dahihi hatta yahfiru al-khandaq. Wanda yanzu mutane 10,000 ma sun zo sun yi masa kawanya, sun ji tsoro, sun ɓuya, suna gina handak. Kaka fahimtar jago? Ya za a iya ce wannan mutum ya fito ya yaki Rum? Eh? Wanda ya kasa yayi la naqdiru ala natabarrazu. Mun sun kasa su fito su yi fito na fito da kafirai, sun ɓuya a cikin Madina, hatta suna kewaye kansu da handak ganuwa. Ai na haruju ila hajatil ila insan ya'idukum bi annakum satamlikuna bilad al-faris. Shine zai yi muku alkawarin wai da sannu za ku mallaki garin Paris da Rum wa mada'inun Kisra hazihi la sabila ila mulkiha. A malam, ba ku da wata hanya na mulkar wannan. An fahimci zancen? To shine idan muka dawo Sawi, akwai abin da ya faɗa na ji daɗinsa. Ku dawo kasa. Wannan ayan waruya fi fadili tilka, ina mutawakkil ne? Ba mu kai lokaci ba ko? Lokaci da saura? Yayi? To in yayi sai mu saya a nan. Eh? Aha. Wa annaha tuftahu lakum, wai kuna tunanin cewa ala ta'ajabuna, shin ba kwa mamaki? Yumanniukum, yana yi muku, yana sa ku buri, wa ya'idukumul batil, yana yi muku alkawari da karya, wa yukhbirukum, yana ba ku labari annahu yubsiru ma zakara, yana gani duk abin da yanzu ya gaya muku nan. Wa annaha tuftahu lakum, wai za a buɗe muku wayannan biranen, wayannan ƙasashen. Wa antum inna ma tahfiruna handak, yanzu gashi kuna tona handak min shiddatil haufi, saboda sananin tsoro. Wala tastati'una alburuza, ba ku isa ku yi ku fito ku yi na fito fito na fito da su ba. Eh, fa nazalat aya ta, sai wannan aya ta sauka. An fahimci zancen ko? To ƙarshe dai wannan handak ɗin nan ita ce ƙarshen yakoki da ya kawo ƙarshen Qurayshawa. Daga ƙarshe dai duk guduwa suka yi. Allah ya turo wani iska mai tsanani, mai sanyin gaske, bayan an gwabza an yi kashe-kashen. To Allah ya sa mu dace. Sai gobe sai mu tashi daga kulillahumma malikal mulki. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi.